A dangane da fitanmu daga jam'iyyar APC, dole ce ta sa muka fita daga jam'iyyar APC saboda ba a yi mana adalci ba wajen tsaida mana da ɗan takarar da zai wakilci al'ummar Kiru da Bebeji a majalisar tarayya a jam'iyyar APC. Al'ummar Kiru da Bebeji sun gaji da wakilcin Honorable Kofa saboda mutum ne wanda baya cika alkawali. Mun tura shi majalisa tun a 2011. Al'umma sun zaɓe shi saboda suna ganin a wancan lokaci marigayi mai gidanmu, uban gidanmu, jagoranmu, Malam Ubala Jakada Kiru ba zai ɗauki kuɗi ya basu ba. Suka ga cewa gwara su zaɓi Kofa. Sun zaɓi Kofa, buƙata bata biya ba. An zo 2015, Kofa ya shiga ruruma da guguwan Buhari, ya kuma cin zaɓe. A 2019, Allah cikin ikonsa da addu'o'i da wayar da kan matasa da muka ringa yi, su ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas suka kwarfe mana shi, ya zama na cewa Kofa bai sha ba a 2019. To amma da yake ka san kaddara, aka zo aka ce to yanzu 2023 hallau kuma shi za a ƙara tsayarwa a Kwankwasiya. 'Yan Kwankwasiya suka kuma ba shi dama, ya kuma zama shine ɗan majalisar Kiru da Bebeji. Ina tabbatar maka tun da ya tafi majalisa a wannan zaɓen da aka yi 2023, sai da ya shekara ɗaya da rabi bai zo yankin ba. Kuma a yanzu da nake maka wannan magana, shi ba zai iya nuna maka aikin da ya gudanar ga al'umma ko ya je ya kai koke ga majalisa da ya darajar ta kai miliyan 100 ba a wannan shekarun guda 3 da suka wuce a wannan zuwansa na 2023 da ya yi. A ture wancan maganar shekaru 8 ɗin da ya yi a baya, iya wannan ma kaɗai ba zai iya nuna maka ba. To tun da ya fara wakilci zuwa yau, na kalubalance Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ko shi ko wani daga cikin yaransa, ya fito ya nuna wani single project ƙwaya ɗaya tak a cikin shekaru 12 da Abdulmumin yana wakilci wanda darajar wannan project ɗin ya kai miliyan 100, ya zo ya nuna mana. Babu a Kiru da Bebeji. Ya yi alkawalin zai mai da garinsu kamar London, zai yi waye, babu wannan. Abubuwa sun yi yawa, mutane sun gaji da bawan Allah nan. Amma hakan nan waɗansu mutane da suke kiran kansu dattawan jam'iyyar APC suka zo suka zauna suka bijirewa abin da mutane majority kusan mutum miliyan 2 ko 3 da suke al'umma Kiru da Bebeji aka ce an kaucewa abin da suke so, muradinsu. An zo an ɗauki mutumin da ba sa ƙauna, ba sa son shi a siyasance saboda bai taimaki yankin ba, ba wani abu na ci gaba da ya kawo mutanen wannan yanki. Aka ce shi aka kuma ba dama, wai a matsayin shi aka yi consensus. To consensus ɗin ma da suka ce sun yi, da wa aka yi? Ba yadda za a yi ka ce an yi consensus idan baka yi obtaining voluntary consent ɗin sauran 'yan takara ba. Ba wani ɗan takara a cikin sauran 'yan takarkarin da ya yadda ya amince da yawunsa cewa Kofa ya zama ɗan takara. Babu. To amma haka suka rubuta suka kai wa gwamna, shi kuma gwamna kawai ya yadda cewa eh, Kofa ɗan takara ne, ya karɓe shi a haka. To gaskiyar magana shine al'umma sun riga sun haƙura da APC a yankin Kiru da Bebeji, kuma insha Allahu muna da yaƙini, muna da tabbacin al'umma Kiru da Bebeji za su zaɓe mu a jam'iyyar ADC da muka koma insha Allahu ta'ala, kuma za su zaɓi mai girma His Excellency Ibrahim Al-Amin Little a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, kuma za su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar Najeriya da izinin Allah. Wannan shine abin da muke fata, wannan shine muke addu'a don mu dawo da martabar yankinmu na Kiru da Bebeji, don mu zo mu taimaki matasa. Aikin da muke yi ƙarƙashin gidauniyar ilimi na ɗaukan nauyin marayu, na taimakawa mata da jari da matasa, mu zo mu ci gaba da yin shi a hukumance da izinin Allah. Wannan shine abin da muke roƙon Allah Ubangiji ya tabbata mana da alkhairinsa game da wannan yanki namu mai albarka. Matasa hakan su ya waye, dukkanin ƙungiyoyin mata da suke fafutuka akan kawo sauyi su ma kansu ya waye. Saboda haka yanzu ba wani wanda zai ƙara zuwa ya yaudari mutane da sunan zai raba musu fam ɗin ƙarya kamar yadda wancan karan aka yaudare su a 2023 cewa za a ringa biyan su 50,000 50 duk wata, da za su yi jari, da za su yi kaza, amma ya tabbata ƙarya ne. Dukkan su 'yan Kwankwasiyan da aka yaudara a wancan lokacin aka ba su fam suna nan da takardun a hannunsu, ya zama takardun kwali, takardun tsire marasa amfani. So mu ba za mu yi irin wannan yaudara ba in Allah ya ba mu dama a jam'iyyar ADC. Insha Allahu za mu wakilci mutane da adalci, za mu wakilci mutane bakin gwargwadon ƙarfin, bakin gwargwadon iyawanmu insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.